A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ƙarar cikin raƙumi saboda ya ci ƙaya da yawa, saboda yana cin ƙayar da yi. Haka cikin shi yana wani guni haka. Ga abin da Shafir Gani Annabalisi ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 229, babu ɗa'i, babu da yake magana akan harfin ɗa'i, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin watan ƙarar cikin raƙumi, lalle haƙiƙa haƙiƙa wannan wani abu ne wanda zai faru, wanda mai yiwuwa abu ne na jin daɗi za a same shi. Wasu suka ce a'a, ƙarar cikin raƙumin za a fassara shi da raƙumin, mai yiwuwa aikin haji ne, saboda mafarkin aikin haji yawanci ana danganta shi, mafarkin raƙumi ana danganta shi da aikin haji, saboda abin da ya zo a cikin suratul hajji, inda Allah maɗaukin sarki yake bayanin cewa yake ma Annabi Ibrahim watan umarni cewa wa zunufin nasu bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli bamin yatina min kulli fajjin amin. Wasu suka ce a mafarkin ƙarar cikin raƙumi ƙila mai yiwuwa wata mace ce wadda za a iya samun ta tana daga cikin ƙasar Larabawa, za a yi mu'amala da ita, sai ya zamanto ba ƙarar cikin raƙumin ba, a'a, watan shi raƙumin ake magana. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.